Bismillahir Rahmanir Rahim. Amira da Adam, kashi na uku. Aiko wannan sojan jin hakan yasa yana juyawa ya ɗauki Adam da wani lafiyayyen mari, ya riƙe kwalar rigarsa ya dinga zabga masa naushi. Dukansa yake yi yana ihu yana ƙara masa. Ita kuwa Amira ganin haka yasa da gudu ta nufi gurin motarsa ta shiga, amma ganin kamar za a biyo ta ne sa ta fita daga motar, ta tare mai adaidaita ta shiga ta bar gurin gaba ɗaya. Sai da wannan sojan yi wa Adam ɗan banzan duka, wanda har sai da bakinsa da hancinsa suka fitar da jini, kafin ya bashi yana tambayar matarsa ina ita matar mutumin take. Nan suka nemi Amira sama da ƙasa ba su ganta ba. Sannan sojan ya kalli Adam ya ce, "Daga yau ka ƙara dukan matar wani don ubanka idan baka da hankali." Yana faɗa ya ƙara haurinsa a ruwan cikinsa. Nan ya kama hannun matarsa da ‘yarsa suka bar gurin. Sai da ya bar gurin kafin mutane suka zo da sauri, suka ɗaga Adam ɗin da ke zubar da jini ta hanci ta baki. Sosai ya daku, ko tsayuwa ma baya iya yi. Hakan yasa suka saka shi a mota suka nufi asibiti. A ɓangaren su Khadija, suna isa asibitin suka samu taimakon gaggawa, kasancewa har zuwa lokacin da suka isa bata farka ba. Shi dai Najib yana ta mamakin abin da ya samu matar tasa. Tsabar tashin hankali ma bai tsaya ya tambayi mai gadin abin da ya faru ba. Ya kai kamar awa ɗaya tsaye yana jira, kafin wata daga cikin likitocin ta fito, ta kira shi. Ko da ya iso sun gama shirya ta, an saka mata bandeji a gurin, sannan an saka mata ruwa tana baccin wahala. Kallo ɗaya mata ya ga yadda ta rame, ga kuma alamar rashin jini a jikinta, dan kallo ɗaya za ka yi mata ga yadda ta yi fari. Nan likitan ta sanar masa akan za a ƙara mata jini bayan ta farka. Kasancewar jininsa group O ne yasa ya ce a je a ɗibi nasa. Bayan an gama ne fito yana son kiran Adam don sanar da shi halin da ake ciki, ganin har lokacin bai ga Amira ko Adam ɗin ba. Haka ya kira nambar Adam ɗin amma ba a ɗagawa. Ya masa kira kusan sau huɗu amma babu amsa. Hakan ya sa ya bari zuwa anjima. Ko da ya koma ɗakin da Khadija take kwance, ya ga har lokacin bacci take yi, sai kawai ya fita zuwa masallaci. Ko da ya sake kiran Adam, sai ya ji yanzu lambar a kashe, sosai abin ya fara bashi tsoro. Sai yanzu kuma ya tuna cewar Adam ma fa a gida ya bar wayarsa. Har ya yanke shawarar zuwa wurin aikin Adam ɗin, amma da ya tunanin kuma kar ya tafi ita Khadijan ta farka baya nan. Hakan ya sa ya zauna har sai da ta tashi, ta sanar masa abin da ya faru. Ko da mai keken ya sauke ta bata tsaya bashi kuɗi ba, ta hanyar shiga gida da gudu. Tana zuwa ta tura ƙaramin gate ɗin ta shige ciki da gudunta. Mai keke kuwa ganin hakan ya sa ya biyo bayanta. Yana ta masifar bata isa ba wallahi. Mai gadi da ke zaune ya ga ta wuce da gudu, ya bi ta da kallon mamaki baki a sake, yana ganin ikon Allah na sauya rayuwar wannan baiwar Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Yana cikin mamaki ya ga mai keken ya shigo cikin gidan yana zage-zage. Mai gadi ya tare shi yana tambayarsa. Nan mai ɗan sauya sanar da shi cewa kuɗi za ta bashi. Dama akwai sauran canjin kuɗinta a gurin mai gadi na ƙosan ɗazu. Hakan yasa ya tambaye shi nawa ne kuɗin, sai ya cira ya bashi. Ita kuwa Amira na shiga cikin falon ta fara sauke ajiyar zuciya. Ta cire ɗan kwalin abaya da yake kanta, sannan ta samu guri ta zauna tana riƙe bayanta gurin da ta bugu. Firij ta nufa don ɗaukar ruwa mai sanyi, sai ta ga firij ɗin a yashi a ƙasa, soket ɗin ma baya jikin wuta, gashi kuma babu komai a ciki. Sai yanzu ta tana da cewar ashe fa kayan firij ɗin suka je siyowa. Koma ta zauna ta ciro wayarta ta latsa kiran lambar Honey, amma ta ji wayar a kashe. Sai ta tana da cewar ashe fa ita ce ta sa masa wayar a flight mode. Sai kuma tunanin Khadija ya faɗo mata. Kasancewa saboda su Khadijan ta kashe wayar. A fili ta furta, "O ni Allah Amira, me yake faruwa da ni ne? Yanzu fa sai a ce wannan duk laifina ne bayan kuma ni duk ba laifina ba ne." Sai kuma ta miƙe tsaye ta fara ƙoƙarin kuka tana kiran sunan Adam. Allah dai ya sa Honey ya ƙwace ya gudu daga hannun wannan mugun mutumin. Allah ya sa bai ji masa ciwo ba. Wayyo Allah Honey na, me kai ka faɗa da soja? Sosai kuka ya kubce mata, tana yi tana kiran sunan Honey. Ganin kukan ba zai kai ta ba, ya sa ta fita waje da sauri. Sai kuma ta dawo ta ƙara surar jakarta da ɗan kwalinta. Har ta kusa isa ƙofar waje, sai kuma ta dawo da baya, ta zauna ta dafe bayanta da yake mata wani ciwo. A fili ta ce, "Allah ya isa tsakanina da wannan Hanifar, shegiyar yarinya. Ki min laifi amma saboda ubanki soja ne, sai kawai ba za a hukunta ki ba. Ai ko wallahi ƙarya ne, sai dai idan ba Amira kika taɓo ba." Tashi ta leƙa waje, ta kwaɗa mai gadi kira. Bayan ya zo ta sa ya kwashe abincin da ta yi, ta ce ya je ya cinye. Da murna mai gadi ya kwashe abincin ya fita da shi yana godiya. Ɗaki ta koma da niyyar sake wanka ta yi alwala kafin Honey ya dawo, ganin magariba na dosowa. Ɓangaren Adam kuwa, ana zuwa da shi asibiti, bai koya da an kwantar da shi ba. Ana gama wanke masa ciwon bakin sai sallame sai ya fito daga asibitin. Bayan sun rubuta masa magungunan da zai siya. Sai da ya biya ya sai maganin kafin ya koma ya ɗauki motarsa ya nufi hanyar gida. Yana cikin tafiya ya ɗauko wayarsa don kiran Najib. Yana danna kiran sai ya ga kiran ya dawo. Sai da ya duba ya ga wayar a jirgi, Sosai ya mamakin hakan, dan shi da kansa bai sa wayarsa a jirgi ba. Nan take Amira ta faɗo masa. Girgiza kai kawai yana kiran lambar Najib ɗin bayan ya cire wayar daga jirgin. Tana shiga Najib ya ce, "Hello Adam." Shi ma ta ɗaya ɓangaren ya amsa da cewar, "Kana gida ne?" Cikin ɗacin rai da ɓacin rai da Najib ɗin ke ciki, dalilin jin abin da ya faru daga gurin Khadija. Ya ce, "Wallahi Adam, ka bani mamaki. Wato saboda kan ma na kira ka na sanar da kai abin da matarka ta yi wa matata, shine ka kashe waya. Kuma tsabar rainin hankali haka kake iya kira na ka tambaye ni ko muna gida. To ka je gida ka aje min motata, kuma wallahi ka sani ba zan bar wannan cin mutuncin ba. Ko ma ina za mu je sai dai aje." Yana faɗa ya kashe wayarsa, yana jin wani ɓacin rai ganin irin halin da matarsa take ciki. Tsabar masifar da ke cin sama har ya manta da cewa matar tasa kanwar Adam ɗin ce. Cikin tsananin mamaki Adam yake sauraron abokin nasa jin abin da yake cewa. Jin ya kashe wayar ne sa ya fara sallallami, a fili yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Najib yake faɗa ne? Wai Amira ce ta daki Khadija ko me?" Nan da ya shiga kiransa amma a kashe. Haka ya nemo lambar Khadija ita ma a kashe. Take hankalinsa ya ƙara tashi, gabansa yana faɗuwa. Dan tun da ya ji muryar Najib a haka, to ya san ransa ya ɓaci sosai. Gidan su Najib ɗin ya fara zuwa, amma mai gadi ya sanar da shi cewa tun safe da Hajiya Khadija ta fita, shi ma Najib ɗin ya bi bayanta, ba su dawo ba. Mota ya bari a gidan sannan ya nufi gidansa cikin ɓacin rai. Yana jin yau sai ya ɓata wa Amira rai. Dan tsabar bala'i ma a kafa ya taka har zuwa gidan. Ko da ya tura gate ɗin sai ya ci karo da mai gadi. Ya tasa kulolin a gaba ya rabka tagumi, yana kallon cikin babbar kula kamar zai yi kuka. Ya so ya wuce ciki, amma ya ƙarasa gurin mai gadin yana tambayarsa Amira ta dawo ne? A tsorace mai gadin ya dawo hankalinsa, yana miƙewa yana masa barka da zuwa, cikin yanayin tsoro. "Eh, Hajiya ta dawo tun ɗazu, tana cikin ma yanzu haka." Har Adam ɗin zai wuce, sai kuma ya dawo da baya yana kallon cikin kular da kyau, ganin abin da ke ciki. Dan wake ne aka yi amma ya dame kamar ƙullun koko, ko kyan gani babu. Lokaci ɗaya Adam ya gane cewar abincin da ta yi ne ɗazu kafin sa fita. Zai yi magana mai gadi ya ce, "Mai gida, hatsari kai ne? To Allah ya kiyaye gaba ya tsare tsautsayi da asara." Adam ya amsa da amin yana nufa cikin gidan. Ransa a ɓace tura ƙofar falon gidan nasa, yana ƙoƙarin danne zuciyarsa akan abin da take saƙa masa game da matar tasa. Yana shiga ya fara kiran sunanta cikin kakkausan murya. "Amira! Amira!" Kafin ya rufe baki sai ji ya rungume shi ta baya tana faɗin, "Sanda dawowa honey, ya jikin naka, ina dai fatan lafiya ko? Honey, wai me suka yi maka?" Ta dinga jero masa tambayoyin kamar za ta yi kuka. Don kuwa tun lokacin da ta dawo ta kasa sukuni, sai kaiwa da kawowa take yi, tana jiran ya dawo, duk ta damu. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ba na son zancen banza Amira. Me ya haɗa ki da Khadija ɗazu da ta zo?" Ya yi tambaya cikin ihu da takaicin abin. Ai kuwa Amira jin haka sai kawai ta fashe da kuka, ta faɗa jikinsa da kyau, ta fara faɗin. "Ni ina gida ina tunanin halin da kake ciki, duk na kasa sukuni, amma ka shigo kana min ihu har da kiran sunana da Amira, akan abin da ban san faruwarsa ba. Hasali ma ni aka yi wa laifi, amma ka zo baka ji kan zance ba ka hauni da faɗa, wato ka fi son ‘yar uwarka a kaina ko?" Cikin fushi da jin shirman zancen nata ya sake cewa, "Me ya haɗa ki da ita?" "Ni fa ban san komai ba, kawai dai na ga ta zo yin gulma ne, shine kawai na ce mata ta fitar min daga gidan mijina, tunda gulma ya kawo ta, shine na tura ta waje." Da sauri Adam ya fincike ta daga jikinsa, ya dan tura ta baya haɗi da faɗin, "Khadijan za ki kora daga gidana? Ba ki da hankali ne? Kuma ita ce za ta yi miki gulma? Har kina iya faɗa min cewar gulma ta zo? Kuma wai a gidana? To wallahi matuƙar." Ai kafin ya ƙarasa Amira ta ƙwalla wani uban ihu. Sanadiyar tura ta baya ɗin da ya ta faɗa a tsakiyar falon. "Wayyo Allah na umma na, wayyo ciki na, bayana ya kashe ni, inna lillahi na shiga uku." Sosai take kuka bilhaƙi da gaskiya har da hawaye. Ganin haka ya sa Adam saurin ƙarasawa gurinta yana ƙoƙarin ɗago ta. Take ta fara kai masa duka tana faɗin, "Ni ka rabu da ni, ka bar ni, ni dai sai ka kai ni gurin umma." Sosai ta birkice masa, gashi ta ƙi ta bashi ya taɓa ta, sai faɗin cikinta da bayanta take yi, wanda hakan ya sa Adam ya tsorata, karfa wani abin ne ya samu cikin nata. Tunanin da ya zo masa ne ya sa gabansa faɗuwa, da sauri ya sunkuya kinkimo ta suka nufi ɗaki. Yana shiga ya kwantar da ita, yana ci gaba da bata haƙuri akan ba zai ƙara ba, hakan ma kuskure ne. Lokaci ɗaya ta yi shiru tana ajiyar zuciya, ganin haka sai kawai shi ma ya kwanta a kusa da ita, ya riƙo hannunta ya fara faɗin, "Kalli abin da kika je aka yi min ɗazu, da a dalilin taurin kanki. Dan Allah honey ki rage wannan fushin, wallahi ina cutuwa kin ji." Shiru ta masa tana kallon sa ba tare da ta ce masa komai ba, dan ita har ga Allah bata ga wani abin da ta yi na fushi ba. Hasali ma fa ita aka yi wa laifi. Jin ta yi shiru ya sa ya ɗaga rigarta, ya sa hannunsa a cikinta ya fara shafawa yana ci gaba da faɗin. "Wannan bebin ya zo da rikici sosai. Duk ya biya sauya min mata. Kaman ba Amira da Adam ɗin da suka kafa tarihin soyayya ba.
Dan Allah ki dawo kamar da kin ji, honey. Ya faɗa yana kai idonsa ga fuskarta, jin bata ce komai ba. Yana kallon ta ya ga ta limshe ido alamun bacci za ta yi. Shi kuma take ji yana buƙatar ta, jin yadda ta sake masa jiki. Sai kawai ya shiga raba ta da kayan jikinta. Sosai ita ma yanayin yayi mata daɗi, sai kawai ta saka masa jiki tana ba shi dama. Sosai ta manta da komai, ta saki jiki, suka samu nutsuwa, don ita ma tana buƙatar hakan. Bayan komai ya wakana ne ya janyo ta jikinsa yana saka mata albarka, sannan ya faɗa toilet ya wanka, haɗi da alwala ya fita masallaci. Ganin fita sai sa ita ma miƙewa ta shiga toilet ɗin. Bayan sallar isha suna zaune a falo suna kallo, ta kwantar da kanta akan cinyarsa, shi kuma hannunsa na cikinta yana shafawa ta ce, "Honey, wallahi gurin da na faɗi ɗazu har yanzu zafi yake min, kamar ma fi karyewa ne a gurin." Da sauri ya ce, "Na gani?" Haka ta juya masa kan kwankwasanta tana nuna masa. Ya ce, "Sorry, ba karyewa ba ne, kawai dai kin ɗan bugu ne." Cikin shagwaɓa ta ce, "Allah zafi yake min sosai, ba na iya ko sunkuyawa gaba ɗaya." Adam ya sake shafa gurin, ganin bai ga alamar komai ba ya ce, "To sorry, zai daina insha Allah, kuma zan siyo miki magani gobe, sannan zan samo miki wacce za ta dinga ɗan taya ki wasu ayyukan na gida. Sai ke ki dinga hutawa ko?" Dariya tai tana faɗin, "Amma dai ba a cikin danginka za ka nemo ba ko? Dan ba na sa raini Allah, kuma kar ka samo ƙazama please." Sai a lokacin Adam ya tuno da Khadija, lokaci ɗaya saki salati yana faɗin, "Honey, Khadija fa tana asibiti kuma ba mu je ba." Take Amira ta haɗe rai tana kallon sa. Take ya ɗauko waya sai ya nemo nambar Najib, kira ɗaya ya ɗaga haɗi da sallama. "Hello Najib, kuna gida ne ko har yanzu kuna asibiti?" Adam ya tambaya cikin harɗewar murya. "Mun dawo gida tun ɗazu." Najib ɗin ya bashi amsa kamar wani abin bai faru ba. "Okay tam, ina Khadija? Lafiya dai take ko? Gani nan zuwa yanzu please." Yana faɗa ya kashe wayar, ya miƙe ya shiga ɗaki ya sauya kaya. Ya nufa hanyar fita daga falon yana sauri kamar zai tashi sama. Yana zuwa ƙofar falo ya ga ƙofa a rufe. Yana juyawa ya ganta tsaye ta riƙe kugu tana haɗe rai. "Lafiya da kika rufe ƙofar?" Ya tambaya cike da mamaki. "Babu inda zaka je a daren nan ka bani ni ɗaya wallahi." Ita ma ta faɗa tana ƙara tsayawa a gurin da kyau. "Gidan Najib fa zan je dubo Khadija. Kuma ke ce sila zuwan ta asibiti, gashi babu wanda ya je daga ni har ke. Dan Allah zo ki buɗe min ƙofa na tafi, yanzu zan dawo." Cike da mamaki ta ce, "Wato ni ce sila ko? To kai da ka je ka kai mata gulma cewa ina dukan ka kullum, kuma ina hana ka sakewa a gidanka fa. Ni ban ce komai ba sai ita magulmaciyar? To Allah ko ma dai me zaka ce ba zaka fita a gidan nan da daddaren nan ba." Jin haka Adam ya ce, "To zo mu tafi tare please, ba na son tashin hankali. Na ja kin fara ce mata magulmaciya." Amira ta yi dariya ta ce, "Babu inda zan je wallahi, kuma kai ma muna tare har gobe." Sosai ransa ya kai ƙarshe dan ɓaci, yana jin wallahi ko danne ta sai yayi ya kwaci makullin ya tafi. Baya jin zai samu sukuni idan bai ga halin da Khadijan take ciki ba. Kallon ta yayi da kyau yana jin wani ɓacin rai na zuwar masa. Da sauri ya ƙarasa gabanta yana tattaro nutsuwarsa guri ɗaya, ya riƙo ta da ƙarfi, ya manna ta a faffaɗan ƙirjinsa, ya matse ta sosai. Ya fara magana cikin sanyi-sanyi, kamar mai tsoron kan wani ya ji. "Ba daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo. Dan Allah ina so ke ma ki shirya mu tafi tare. Na san idan ta ganki za ta ji daɗi. Shi ma Najib zai gane cewar ba laifinki ba ne, please honey." Adam ya ƙarasa yana riƙo hannunta kamar zai yi kuka. Yana gamawa ta zame jikinta ba tare da ta ce masa komai ba, ta juya ta nufi ɗakinta, ta bashi baki sake yana kallonta. Haka dole ya haƙura da zuwa gurin Khadija ya dawo falo, ya zauna yana tunanin lokacin baya tsakaninsa da Amira. Lokacin da suke soyayya, irin soyayya da zaka ga masoya har kama suke yi da juna. Tsafa soyayya da suka sha a baya, shine ake kiransa da Amira ta Adam, ko kuma wasu su ce Amira da Adam. Yana cikin wannan tunani sai ga ta fito cikin shigar kayan bacci. Kallo ɗaya mata ya kawar da kansa gefe. Tana zuwa ta ce, "Honey, tashi mu je mu kwanta, na kasa bacci ne." Ta faɗa da ɗan rigima a muryarta. Tashi ya ba tare da ya ce mata komai ba, ya nufi ɗakin. Yana shiga ya kwanta kansa na kallon sama. Ita ma irin kwanciyar da ta yi kenan tana kallon gurin da idonsa ke kallo. "Honey, na dame ka ko? Baka san yadda za ka yi da ni ba ko?" Ta yi magana ba tare da ta kalle shi ba. Sai a lokacin Adam ya juyo ya kalle ta, ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Wai duk abin da kike yi dama kina sane kenan?" Jin hakan ya sa ita ma juyowa suka yi ido biyu, kasancewa ba su kashe wutar ɗakin ba. "Me nake wanda bai dace ba, kuma na yi laifi?" Ita ma ta tambaye shi tana jin yanayinta na sauyawa. "Babu komai," ya faɗa sannan ya sako daga kan gadon. Ya yi shirin bacci sannan ya kashe wutar ɗakin. Ya haye gadon ba tare da ya ƙara bi ta kanta ba. Ita ma daga haka bacci ya wuf da ita. Washe gari da wuri Adam ya shirin zuwa gurin aiki, daga nan kuma zai biya ta gidan Najib ɗin. Sosai yake sauri yana Allah Allah kan wannan matar ta kawo masa wata matsalar da safen nan. Tsaba sauri ma ko tsayawa ya karya bai yi ba, ya nufi kicin gurinta, yana sanar da ita ya shirya zai tafi.
Yana shiga ya tarar da ita kwance a kicin ɗin tana baccin ta hankali kwance. Ya so juyawa ya fita, amma dai ya ƙaraso yana kiranta. "Honey, honey, lafiya kike kuwa?" Jin haka yasa Amira farkawa tana sauke idanta a kansa. Kafin ta yi magana ya ce, "Idan bacci zaki ai da kin kwanta a ɗaki, amma kya zo kicin ki kwanta?" Yana faɗa Amira ta fashe da kuka tana faɗin, "Indomi da ƙwai nake son ci, kuma na zo na ga babu ƙwan, shine bacci ya ɗauke ni, kuma yunwa nake ji sosai." To ba komai. Yanzu dai bari na aiki mai gadi ya siyo mana ƙwan, sai ki dafa ko? Amira ta ɓata rai, sannan ta tsaye da kukan shagwabar ta ce, "Wai dan Allah dole ne sai ka je gurin wannan yarinyar ne? To ni dai wallahi yau bana jin daɗi, ina kuma son zama da mijina a gida. Kuma gashi cikina ma yana ɗan murɗawa. Haka kawai ka fita ka bar ni ɗaya a gida? Ai kuwa ba zai yiwu ba." Cike da mamaki yake kallon ta ya ce, "Me kike nufi?" Da sauri matan kafin ya rufe baki ta bashi amsa. "Abin da ka ji na ce shi nake nufi." Jin hakan yasa ya ce mata, "Ai kuwa baki isa ba. Dole ne na tafi gurin aiki. Zan ajiye miki kuɗin kwan a ɗaki, sai ki ba mai gadi ya siyo miki. Ban yadda ki fita ba, na faɗa miki." Yana kaiwa na ya juya ya fita daga kicin ɗin cikin sauri. Ai kuwa ta bi bayansa tana masifa. Ganin ya ki tsayawa ne yasa ta bi shi da gudu. Shi ma yana juya ya ga ta nufo shi, sai kawai shi ma ya sa gudun. Sosai take jin bata so ya tafi ya barta a gida. Ganin ya sa gudu ya sa ta ƙara dagewa. A cikin harabar gidan bata daina bin sa ba. Ganin haka yasa bai ko bi ta kan motarsa ba. Yana zuwa ya nufi gurin gate. Shi kuwa babu mai gadi cikin mamaki ya hango amarya da angon suna tseren gudu. Hakan yasa ya saki baki, ganin uban gidan nasa ya dage yana ta faman sheka gudu. Kasancewar gate ɗin gidan a rufe yake, yasa ko da Adam ya ƙaraso gurin, yayye ya buɗe ƙofar ta ki buɗuwa, har sai da Amira ta cin masa. Tana zuwa ta riƙe masa riga tana haki. "Biyo ni mu tafi cikin ruwan sanyi," ta faɗa ba tare da tunanin mai gadi na kallon su ba. Jin hakan yasa Adam ya fara lallaɓa ta. Babu yadda bai yi ba, amma ta kafe akan ita Allah yau ba zai fita ba. Jin haka yasa ya haƙura suka koma gida. Suna shiga ta sake shi, ta nuna masa kan kujera ta ce ya zauna. Ai kuwa ba musu ya zauna. Ita ma zama tai tana kallon sa ta ce, "Na faɗa maka kwai nake son soyawa da indomi, kuma ka san ba mu da kwan a kicin ko?" Cike da ɓacin rai ya zaro kuɗi ya ce, "Gashi ki je ki bawa mai gadi ya siyo." Ai kuwa cikin masifa ta ce, "Ni za ka wulaƙanta akan na tambaye ka kuɗi, honey? Shine har da watso min wato ga irin matsiyaciyan nan ko? To wallahi na fi ƙarfin wulaƙancinka akan wasu banzayen kuɗinka, kuma ba na so." Tana gamawa ta tashi fu ta nufi ɗaki. Ta ɗauko kuɗi ta fito ko hijabi babu, ta nufi hanyar waje. Tana zuwa ko ta kan mai gadi bata bi ba, ta nufi hanyar waje da kanta. Kasancewar akwai wani mai shago Inyamuri a ƙasan layin nasu. Tana zuwa cikin fushi ta ce a bata kwai crates ɗaya, ya karɓa ya fara zuba mata a leda. Sai kawai ta ga wani ɗan ƙarami ta ce a sauya mata yayi ƙarami. Shi kuma ya ce ai ba a sauyawa, sai dai idan crates ɗin gabaki ɗaya za a sauya. Jin haka Amira ta ce, "To wallahi sai ka sauya min. Na sai abu da kuɗi na amma ka ce ba za a sauya ba, kai ɗin banza." Tana faɗa ta sa hannu ta ɗauki guda ɗayan za ta sauya da kanta. Ai kuwa Malam Inyamuri ya saurin mai mata da wanda ta saka masa yana cewa, "Hajiya, na ce miki ba a sauyawa, sai dai idan wani kike so ga baki ɗaya, amma dai ba za mu sake ɗaya daga ciki ba." Ai kuwa cikin tsananin ɓacin rai da masifa, Amira ta ce, "To wallahi sai an sauya min ko kai ɗan gidan uban waye, kai ɗin banza, ni da kuɗi na amma an bari a cuce ni?" Tana faɗa ta zagaya ta gaban shagon da kyau, sannan ta nufi gurin ƙwan. Kallo ɗaya zaka yi wannan Inyamurin ka gane ba ƙaramin ƙaton mutum ba ne, amma tsabar ƙarfin hali irin na Amira, sai take ƙoƙarin ture shi ta ɗauki ƙwan. Ganin ya ƙi turuwa ne kawai sai ta ɗauki nata kiritsin ƙwan ta watsa masa a fuska, tana faɗin, "Tsinanne, kai ne matsiyaci, ga su nan gaba ɗaya ka je ka dama da shegiyar matarka." Adam da ya saci hanya zai gudu ya hango abin da yake faruwa da matar tasa. Da gudu ya ƙaraso gudun yana saurin shiga tsakaninsu, ganin Inyamurin ya duso ta cikin ɓacin rai. Ita kuwa ganin Adam a gurin, sai ta ƙara ƙaimi gurin zagin mai shagon. Sosai Adam ya bashi haƙuri, sannan ya biya shi kuɗin ƙwan, wanda da ƙyar ya haƙura, don kuwa ta masa wanka da ƙwan baki ɗaya jikinsa. Haka Adam ya kamo hannunta suka nufi gida. Suna shiga falo ya juyo da ita, ya sauke mata wasu lafiyayyun maruka har guda biyu. Sai dai kamar walƙiya, haka kuma kamar a mafarki. Ya ji saukan maruka fiye da biyu a kumatunsa, wanda ya sa bai ko iya tsayawa ya duba daga ina marin suka fito ba. Masu sauraro, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin mu fuskanci ina labarin nan ya sa gaba. Sannan ina masu ciki. Da gaske cikin yana sa ku yin haka, ko kuma dai wani abin ne daban duk ma ba cikin ba ne. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin mu ji ya za a kaya. Da fatan mun sha ruwa lafiya. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.